Sallama, ki ce ana mai sallama. Wa murrihi yuthabbitu atabata babihi, kuma ki ce ki umurce shi cewa an ce ya bar ƙyauren ƙofarsa, kada ya zazzage, kada ya cire ƙyaure na ƙofarsa, shine gambun ƙofa. Falamma ja Isma'il, lokacin da Isma'il, annabi Isma'il ya zo, qala, sai ya ce, hal atakum min ahadin? Allah ya sanar da shi kenan. Sai yake tambayar ta shi, akwai wani mutum ɗaya da ya zo inda kuke? Qala, sai ta ce, na'am, atana shaykhun hasanul hay'a. Ta ce lalle wani tsoho mai kyawun kama, hay'a siffa ce mai kyau ce, ya zo inda muke. Wa asnat alaihi, ta yabo ga wannan lattijar. Fasa'alani an ka, tace kuma ya tambaye ni game da kai, ya ce ina Isma'il? Fa akhbartu, tace ni bashi labari cewa ka tahi wurin warauta. Fasa'alani kaifa aishana nan labai mu imi ya yi wannan interview bai nan da ya wuce, sai ya zamna gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ya so tsawon lokaci. Sun maja a ba'da zalika, sannan bayan haka sai gashi ya zo, wa Isma'ilu yabri'u nablan lahu. Ko da ya zo, annabi Isma'il yana gyaran kibiya ta ta hata dauhatin, ƙarƙashin wata ittanya, ittanya da aka ce ma dauha, irin kama ittanya magarya ta cika ta inuwa, qariban min Zamzam, nan kusan rijiyar Zamzam. Dan ba kuma ta can karatu da mun kai, an wada mana inda rijiyar Zamzam take, kuma ko yanzu ka zo nan ne take tsakanin dutsen Safa da Marwa. A nan ne tana wannan tahiya, mala'ika Jibril ya bayyana, har ya sa diddige ne ya daddage wurin, ruwa sun ka hito. To nan ko da ya zo, annabi Isma'ila na gyaran wannan kibiyar tashi. Falamma ra'ahu qama ilaihi, lokacin da annabi Isma'il ya ga annabi Ibrahim, sai tashi ya habra zuwa inda yake. Ka ji wani abu wanda ya bar ɗa da shi ba, ya bar ta yana shan nono, amma kuma da gani ne sai ya tashi ya yi gudu ya tasa mai inda yake. Fasana kama yasna'ul walidu bil waladi wal waladu bil walidi, yana yin gudu sai ya aikata kai inda yake, sai ya yi mai irin yadda ɗa ka yi ga mahaihinsa ko yadda mahaihi ka yi ga ɗansa. Yanzu idan kai ta ya kaddarta shekaru masu yawa kana dawowa, in ɗanka an ka ce ga baba can, ya zai yi gudu, kuma da ya zo zai mi? Zai caɓe kai, rungume kai, kuma za ka yi mi? Za ka rungume shi. To shi na sai ya yi gudu ya yi ma babansa irin yadda ɗa ka yi ma mahaifi, shi ko mahaifin nashi ya yi mai irin yadda ya kai. Sai ya ce, ya Ismail, ya kai Ismaila, inna Allah amarani bi amrin. Kuma yana dawa sai ya ce, Allah na ya umurce ni da wani al'amari ba. Kala, sai ce, fasna ma amaraka rabbuka. Yace shi ko annabi Ismail ya ce, to abinda naka kira gare ka, ka aikata abinda ubangijinka ko ya umurce ka, ko mina ne. Kala, sai ya ce, wato inuni, zaka taimaka mini? Shi annabi Ibrahim ka tambaya dan nashi annabi Ismail. Kala, sai ya ce, wa inuka, zan taimaka maka. Kala, sai ce, fa inna Allah amarani an abni baitan hahuna. Yace ubangiji na ya umurce ni in gina ɗaki nan wurin. Ina suke kenan na yanda ɗakin Ka'aba lokacin kusan bakin ɗakin inda wani tudu na haka. Yace to Allah ya umurce ni in gina ɗaki nan wurin. Wa ashara ila akmatin murtafi'atin ala ma haulaha, sai yayi ishara, yayi nuni zuwa ga wani tudu wadda ta wannan tudun ta daga. Ya ce to nan wurin Allah ya umarce ni in gina ɗaki nan gehen wanga tudun. Fa inda zalika, to a lokacin wannan wurin, rafa alqawaid min albayt, a lokacin nan na annabi Ibrahim ya daga waɗannan filolin na ɗakin gina ɗakin Ka'aba, ya assasa gina ɗakin Ka'aba, wanda asalin waccan gina wadda annan inda ɗakin Ka'aba na asali gina mala'iku. Kun san Bakara, suratul Bakara, Allah ba mu labari ta sai umurci annabi Ibrahim da ɗansa Isma'ila yanzu su gina wanga ɗaki, wanda duk wani canje canjen da an kai mai dai asali din shi din na wanda sun ka gina. Ya ce to daidai wannan lokaci faja ala Isma'il ya ati bil hijarat, sai annabi Isma'il ya kasance shi ka ta yana tahowa yana ɗauko duwatsu, wa Ibrahim yabni, shi ko annabi Ibrahim yana gina, hatta idhar tafa'al bina'u, har lokacin da gina ta ɗaga sama, ja'a bi hadal hajar, sai ya zo da wannan dutse, cewa dutsen Hajar al-Aswad, Wanda asalin sa duci ne wanda yake daga cikin aljanna. Sai Annabi Ibrahim ya zo da shi, fawada'ahu lahu maqaman alaihi, sai ya aza wannan dutse wurin tsayuwa gare shi, da har da ya kare ya koma gehe ya yi raka biyu, sai Allah ya fattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wa huwa yabni, shi Annabi Ibrahim yana gina wannan ɗakin, wa Isma'ilu yunawiluhu hijara, shi kuma Annabi Isma'ilu ɗa ne yana miƙa mai duwatsu. Wa huma yaqulani, su biyu da shi Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, ya Ubangijinmu, ka karɓa muna, lalle kai Allah mai ji kake ko mai ilimi kake. Wani ba wai kai aikin da Allah ya ce ba, kuma ko kai sai ka bi da roƙo, kana roƙon Allah ya karɓa ma. Sallah ya haƙare kuma cikin addu'a aka kai addu'a, Allah ka karɓa mana sallar nan tamu da mun kai. Azumi ba wai ka ba da wajibi dai ba, ka roki Allah shi karɓa ma. Umurta ce an kawo shi gina masallacin, amma kuma gashi da shi da ɗan shi suna gina masallacin, amma suna ƙara cewa ya ubangijin mu ka karɓa muna innaka antas samiul alim. Allah kai mai ji kake kuma Allah masani kake, Allah kana jin aikin da muka kuma kana da ilimi akan shi. Allah ya taimake mu. Wato irin wannan yana neman su ba shi dama ya wasici ga matar shi don tana da juna biyu. Sai ya ce mata don Allah yana son juna biyu ɗin nan da gare ta, idan Allah ya kaddara ta haihu to ta kula da yaron nan. Sai suka tai da shi. Bayan sun tai da shi tsawon lokaci, kuma Allah ya kaddarin ba mutuwar ta ba, amma ta haihu. Da ta haihe shi ta kula da karatun shi har sai da ya zama babban malami a cikin garin Madina kaf, babu wani mai ɗalibai irin nan shi. Yana ba da karatu ran nan sai Allah ya kaddare tsoho baba ya zama tsoho lattijo tukub, sai ya dawo. Amma ita ta labarta ma ɗan nata, kana da mahaihi, mahaihinka ya bar cikinka, kuma ga irin wasiyar da ya mini. Yaron kuma ya ci gaba zuwa makaranta. Ku dubi irin kulawar matan da wuri kuma da yanzu. Kai kana nan rayuwa, shi wancan ma ba a zaton ma dawa ta yi, amma ko da ya dawo dani ya zama babban malami. Ya to da shiga gida ne, ya ga kuma ga lattijo zai hitowa da cikin gidan ne, ɗa ne har ya zama lattijo shi karanta zuwa. Kai ina za ka? Kai ina za ka? Ya za ka hana min shiga? Kai don me za ka shiga? Sai ta uwar ta jiya sai ta hito, tana hitowa ta rungume baban, ta ce mai kai wannan shine babanka da nake ce ma, kai kuma kai wannan shine ɗanka da kabbar cikinsa. Ya ji daɗin irin kyakkyawar kulawa da an ka basuwa. To wannan kaga Annabi Isma'il kai da daidai baban nashi ya zama tsoho, shi kuma ya zama tana sha abin sha ko tana shan ruwan da a cikin wannan salka, fayaduru labanuha, sai nonon ta ya zubo idan ta ci. Wannan shi ka ƙara nuna mana kuma mata da yawa da aka cewa wancan nono a bata da a bata abincin da za ta ci ta koshi, saboda mace na samun da yaro na samun ruwan nono idan Ibrahim ila ahlihi. Sannan Annabi Ibrahim ya dawo inda iyalinsa bayan waccan da Allah ya umurce shi ya kai ta cikin wannan rahim. Abin da ya sa kuma malamai da yawa daga cewa wannan Hajaru ce, wannan Saratu ce, mu dai nan dai abin da ya kawo mana cewa inna Isma'ila. Allah ya sa mu dace. Fatta ba'atuhu, sai ummu Isma'ila, sai inna Isma'ila sai ta biyo shi, hatta lamma balagu kada, lokacin da sun ka iso inda hanyar nan da aka ce ma ɗariƙul kada, na ta sai ta kira shi min wara'ihi, daga bayansa, ba ta cin mai ba amma sai ta kira shi, ta ce ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, ila man tatrukuna, wato gawa ka bar mu, ka kawo ni daji cikin. Kala sai ya ce ila Allah, ga Allah ni barki. Qalat ko sai ta ce to raditu billahi rabba, Allah ko yadda da Allah ubangiji, tunda ka bar ni ga Allah, na san duk wanda an ka bari ga Allah ne kaya ne ba za su lalace don Allah bai bari kaya ne su lalace. Faraja kawai sai ta dawata. Wannan shi ake so ko yaushe ka zama yadda da cewa Allah ka yadda da shi, wallahi wallahi ba za ka tozarta ba, za ka wulaƙanta ba. Waja'alat tashrabu min ash-shinna fiha gadanta, hatta lamma fanal ma'u, lokacin da ruwa suka ƙare, da ruwa suka ƙare, kala sai ta ce law zahabtu, kai gaskiya inda na tahi, fa nazartu, in dan dudduba, la'alli ahissu ahadan, yana yiwa in samu wani mutum guda, tunda babu kowa kuma ga ƴan ruwan da nika sha, ruwan nono na gangarwa, yaron nan na samun nonon da sha, to kuma ruwan sun kare. Kala sai ya ce fa zahabat, sai ta tahi, fa sa'idat ahadan, shin ko za ta samu wani mutum ɗaya? Falam ta hissu ahadan, bata ji komi ba, bata ji kowa, bata samu kowa ba. Falamma balagat alwadi, lokacin ta gangaro kuma da bisa dutsen Safa, kun san shekaran da mai bayanin nan bisa dutsen Safa, kaga da ta hawo tudu da Ɗakin ya dawo ƙasa haka, sai ta gangarke, da ta gangarke da bisa duki. Don haka shi yasa ba tun da bisa duki aka gangarowa da gudu ba, sai da ta kawo nan cikin wannan ruwahin. Da ta kawo sa'at, sannan ta yi sassaka, ta ɗanyi sassaka, ta yi ba gudu kyar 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 ba, kuma ba ta yi sanu ba. Wa atatil marwa, daga nan sai ta bar kuma gudu da ta ƙare ƙarshen ruwahin. Sha ruwan, za ka zo ka hau dutsen, ka diba ɗakin Ka'aba, ka yi addu'a, sai ka ji ka gangara. In ka shiga wannan rayu za ka yi sassaka, wannan aikin dai za ka yi shi. Yasa don samun ana motsa jiki. Sa'an duk bai motsa jikin yadda irin wannan sai ka ga ya koma, Allah ya sauka. Sun makala, sai ta ce, law zahabtu fa nazartu ma fa'ala sabi. Nazarat, sai ta taita inda yaro, sai ta dubi yaron. Fa idza huwa ala halihi, sai ta zo sai ta iske yaron bisa irin halin da yake ciki, wanda tana ganin ya shiga kamar magagin mutuwa. Shi yasa ma ta baro shi ta tauta gani ko za ta samu wani mutum guda wanda zai agaza mata da ruwan da za ta sha don yaron ya samu ruwan nono. Ka annahu yanshagu lil maut, kawai mai magagin mutuwa. Falam tuqirraha nafsuha, falam tuqirraha nafsuha, har yanzu dai rayuwarta bata samu natsuwa ba. Faqala, sai ta ce, law zahabtu, har yanzu dai tunda yaron ga yana cikin irin wanga hali, inda dai na tahi, fa nazartu, in dai sake dubawa, la'alla uhissu ahadan, yana yiwa in zo in samu wani mutum guda. Ta ce law zahabtu, a sai ta ce fa zahabat fa sa'idat safa, ta sake dawowa ta hau dutsen Safa, fa nazarat, ta duba, wa nazarat, ta duba, falam tuhissu ahadan, bata samu kowa ba, hatta atammat sab'an, haka ta kame sai da ta cika, ta yi dawo, ta yi dawo har sau bakwai. Sun maƙala, sai ta ce, lau zahabtu fa nazartu, ganin ka daɗe ba ka ba da shi sa ka kai ka samu kariyar gwiwa dage don da ta yi ta yi, sai ga Jibril ya zo. Fa qala da aka bihi haka za ce, sai Jibril ya zo da duddugensa, sai ya yi haka, wa ga maza bi aka bihi al-ard, ya tayyat lalle ita din ta kuma ga rijiyar Zamzam. To wannan shine asalin yadda abin ya faru ko yadda abin yake. Wa zakara al-hadith bi tulihi, ya dai kawo hadisin cikakke ne, kuma wannan hadisi rawahu al-Bukhari bi hadhihi ar-riwayat kullaha. Duk kowace ruwaya da wannan ruwaya da an kace wa fi ruwayatan da wacce ruwaya, duk Bukhari ya rawaito shi. To ad-dawhatu, cikin karatunmu da an kace kalmar dawhatu ash-shajaratul kabira, ana nuna da babbar itanya, ita yadda take babba. Qaulu inda ya ce qaffa, can cikin karatun ai walla ya juya baya. Sannan kuma kalmar aljariyu ana tana nuna ar-rasul, dan aiki wanda an ka aiko dan sako. Wa alfa ma'anahu, duk an ce alfa ai wajada, ya samu. Qauluhu inda ya ce yanshagu, yanan ma cikin karatunmu na yau ai yashhaqu, yana suma, ko ta zo yaron yana somewa. To wannan shine ƙarshen kuma wannan hadisi. Sai hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babi ko cikin wannan littafi, ma'ana littafin Mansurat, shine kuma hadisi na 61, kuma wanda yake cikin jerin gwanon hadisan wannan littafin na Riyadus Salihin, shine hadisi na 1868. Wa an Sa'id ibn Zaid, hadisin da aka samu daga Sa'id dan Zaid radiyallahu anhu qala, Allah shi kara masa Sa'id dan Zaid yadda ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan cewa, alkamatu min alman wa ma'uha shifa'un lil ayn. Yace ita dai kamatu, a kamatu min alman, waton wannan ƙasar Kam'a sunan ƙasa ne, suna daga cikin baiwar da Allah ya yi inda take mai yawan ruwa. Ita ce ƙasar ita ta kuma wadda an ka hitar da waɗannan ruwan. Wa ma'uha shifa'un lil aini, kuma ruwanta suna ruwan wannan rijiya Kam'a ɗin nan, to kuma suna maganin kandun baka. Idan an ka samu ruwan da aka ce ma ruwan Kam'a, wannan rijiyar ta Kam'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shifa'un lil aini, suna maganin kandun baka. To Allah ya taimake mu. Kai tsaye za mu shiga sabon littafi. Wannan littafi ana ce mai Kitabul Istighfari. Littafin mun gama Mansurat, littafin istighfar. To istighfari ya ku yan uwa, yan ka ce menene istighfar, shine zaka ce huwa dalabal magfira, shine neman gafara. Don babu wani mutum, wa ma min insanin illa wa huwa khata'un, babu wani mutum duniya bisa ga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam face yana laifi, yana kuskure.
Babu wani. Don haka aka cewa waɗannan ayoyi da hadisai da aka karanta muna suna bayanin listighfari. Shi menene listighfari? Shine ɗalabul maghfira, neman gafara. Don babu wani mutum. Don haka munan za mu ji kama ƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda Annabi ya ce kullu bani Adam khata'un, duk ɗan adam, duk wanda ɗan adam, inji Annabi ya ce shina kuskure, yana laifi. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, sai ce amma mahi alkhairi masu laihi su ne waɗanda in sun kai laihi za su tuba su nemi gafar Ubangiji. To kai naka an ce Zakzaky masumi na, ko ba haka ba? Masumi ya an ka ce masumi ne akan da masumi wanda Allah ya tsare shi bai banna. Amma mu Annabi ya ce mana kullu bani Adam khata'un, duk ɗan adam, duk gaba ɗaya kowane ɗan adam yana kuskure. To shi kila ba ɗan adam na ba, da dai ko ɗan jinnu na ko ɗan kaza. Kai ba ma su ba, da imaman su duka duk ba su yi, su ma waɗancan shehinun su ba su yi. A inda za ka take sai ka suna cewa ai Bin Taymiyya kuma ya ce kaza. Mun Bin Taymiyya ɗan adam na, kuma mu Annabi ya mamu kaida kowa na yan daidai na ya kuskure. Don haka nan ko in ta tabbata kuskure na mu wala ahli suna babu ruwan mu, mun yarda da kuskure na yi. Amma ku ku yarda da cewa da Allah Tijjani yana kuskure, ku yi ta ku ci haka nan. To in kuka ce mai kuskure ke. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wastaghfir li rabbika, aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka nemi gafarar zunubinka, walil mu'minina, kuma ka neman ma mu'minne maza gafara, wal mu'minati, kuma ka neman ma mu'minne mata gafara. Annabi na zunubi ne? Bai taba yi ba. In ka ce masumi ka sai wastaghfirullah, in za ka neman gafara ka nemi gafara Allah, don babu wanda ka yinta saiwa sai shi. Yace inna Allah kana gafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne ko mai jinkai ne. Wa qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce fasabbih, kai tasbihi, bihamdi rabbika, tare da hada da gudun Ubangiji ka subhanallahi wa bihamdi. Sai ya ce wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, innahu kana tawwaba, lalle Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba ne. Fa huwa tawwaba, sai ka yi tayo ta ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce lilladina taqaw, ya tabbata ga waɗanda suke mafara Allah can ƙarshen dare, su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu tattalin aljanna. Don haka kai ƙoƙari. Yanzu masana suna cewa 5 saura kaɗan alfiji kai tuwa. To kaga tun da irin 3 ko tun da 4 ka dan tashi kai ta fari, kai ta fari, kana neman gafara Allah. 5 daidai ko? To kaga sai 5 daidai. To kaga tun irin wajen 4 ka tashi kai ta fari, sai ka shiga cikin waɗanda listighfari ya zama sanadin Allah ya sadda ya ba su aljanna da kuran muha gudana ƙarshen ta. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mugun abu, mumuna, babban mumuna abu shine shirka. Babu abu mai muni da ka shirka, hada Allah da wani. Akwai barin su sallah, akwai kaza, duk barin wani dai abin da an wajibi, to mutum ya aikata mummunan abu. Ko ku a'a, mutum ya aikata wani abin da aka hana, irin su zina, irin su luwadi. Aw ya zalim nafsahu, ko wanda ya zalunci kansa. Zaluncin kai kuma kashi uku na. Akwai zaluncin kai na mutum ya ƙi yin abin da Allah ya ce a yi. Akwai zaluncin ya yi abin da Allah ya ce da a yi. Akwai zaluncin da mutum zai zalunta kai ne, yana yi amma kuma abubuwan da an nafila sai zalunci kai ne shi ƙin su. To duk wanda ya aikata wannan, summa yastaghfirullah, wanda ya zalunci kansa amma kuma sai ya nemi gafara Allah, yajidillaha ghafurur rahima, zai samu Allah mai gafara mai rahama. Halin Allah kenan, Allah zai gafarta masa. Don haka ko duk sanda ka zalunci kanka ta hanyar hawan wani barna, wani aiki da Allah ya hana, ko wani abin da an ka ce a yi na wajibi kuma ka ki, to ka nemi gafara Ubangiji. Wa qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim. A mi Allah ba zai azabtar da su ba kana cikin su. Annabi kana tare da su kuma Allah ya azabtar da su. Zama Annabi ɗai cikin sahabbai, wannan ya sa wata kariya ce, Allah ba zai azabtar da su ba. Wa ma kana Allahu mu'azzabahum, Allah bai kasance yana azabtar da su ba, wa hum yastaghfiruna, alhali kuma suna neman gafarar Allah. A ce su ko suna laihi kuma in suna neman gafarar Allah, Allah bai da wata buƙata, Allah bai kasance zai azabtar da su ba. Don haka idan Allah ya jarabe ka Ko ya jarabe mu muka faɗa wani gallahi, to mu dawo mu nemi gafar Allah. Sai ce walladina, wa qala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce walladina idza fa'alu fahishatan, waɗanda idan sun aikata wata alfahsha, alfahsha ta zina ko alfahsha ta luwaɗi ko dai wa alfahsha ta magana, aw zalamu anfusahum, ko sun ka zalunci kawunan su ta hanyar kin yin abin da Allah ya ce su yi a matsayi ne na wajibi, ko kuma suka yi abin da Allah ya ce su bari don shirka ne ko babbar kabira ce, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafar zunubin su, sun san sun yi laihi, su dawo su nemi gafar zunubin su. Sai Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafar zunubai in ba Allah ba? Wai ma'ana babu wani ɗai wanda ka gafar zunubai in ba Allah ba. Wallahi duk wani wanda an ka ce zai gafarta masa wani, wallahi ƙarya ne yake. Wala yusirru, ba su dogewa, ba su ɗarewa su haye laihin da suka yi, alama fa'alu, akan abin da sun ka aikata, wa hum ya'lamuna, alhali sun san cewa wannan abin lahina, su ba su yin wannan. To waɗanda suka yi wannan, Allah zai gafarta musu. To wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi waɗanda suna ɗauke da irin wannan ma'ana, waɗanda suna shiga cikin wannan babi, suna da yawa kuma ƙwarai da gaske. Hadisi na farko a ƙarshen wannan babi na kitabul istighfar kuma babul istighfar, wanda shine hadisi na 1869, wa anil cikin yini da su 100. Duk lokacin da ka ji wata damuwa, zuciyarka ta bushe, duk lokacin da kaka gani kana cikin wani kunci, tashi ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na da kaji manzon Allah yana cewa, wallahi, annabi ya rantsuwa ce, na rantse da Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilai. Ni ɗin nan, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ni mai karatu ba, annabi ya ce ina neman gafara Allah kuma ina tuba zuwa gare shi, fil yawmi, cikin yini, aksara min 70 marra, da shudi 70. To ya aka gani annabi sallallahu alaihi wasallam da an ka yahe ma zunubin da in ya taɓa yi da wanda zai yi, an ka bashi dama duk an yahe mai, amma yakan roki Allah shi gafarta mai da sau 70. Wannan hadisi da wancan duk ba su ci karo ba. Wancan an ce shi na yi sau 100, na an ce ya shi na yi fiye da sau 70. Ai an ce ya yi 70, ai 100 ta yi 70, lamba 100 ta, don haka babu wani cin karo. Alal aqalla ka kama astaghfirullah ko rabbi ghfirli wa tub alayya. Hadisi na uku, wanda shine hadisi na 1871, wa anhu, da gare shi, shi dai baban Huraira, radiyallahu anhu qala, Allah shi kara baban Huraira ya dace, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wani kuma in ka ce ka bari sai an gafarta ma, amma sai ka biyo da cewa Allah ka gafarta min. To kaga ya ce muna lisa mu manzo Allah cikin lokaci guda, sai manzo Allah shi wannan so 100. Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi, wa qala, ya ce kuma hadithan sahihun. Hadisi na biyar, wanda shine hadisi na 1873, wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga ɗan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man lazima istighfar, duk wanda ya kunjiya kunjiya, manzon Allah na ce duk wanda ya lazimci istighfari, ya kama astaghfirullah, astaghfirullah, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, duk kuncin da ya shiga sai Allah ya kama mai hita. Wallahi ka ji magani kawai ita istighfari. Duk kuncin da haka ne, in kasuwa ta, in iyali na, in abinci na, in arziki na, in lahiya ta, wallahi ita istighfari. Yace wa min kulli hammin faraja, duk damuwar da mutum ya shiga sai Allah ya kawo mai mahita. Warzaqahu min haythu la yahtasib, kai ma Allah zai arzuta mutum ta inda bai tsammani ba. In kasuwa ta gani sai ta can, sai Allah ya kawo ma arziki ta inda ba kai tsammani ba. Don haka da manta kuma wannan abin zan sauƙi, ko kana ta yi, ko mota kake da, ko zamne, ko tsaye kana ta astaghfirullah, astaghfirullah, matsa ka gani, wallahi matsa ka gani, sai ka ga mahita. Duk wata hanya da aka gani ba da ta kai, wallahi sai Allah ya buɗe ma ita. Allah ya sa mu dace. Amma wallahi muna sake, mu sai mu ce abin da suka yi ba ni ƙwarai na mu kuma ba mu yi. Su sun yi na bid'a, to misan mu ba za mu yi na sunna ba? To kaga in ka diba ta wani ɓangare ma kenan har za su dara mu. Yanzu nan mun tashi a kowa majalisa, za ka ga wancan da wancan sun ya samu abokin sun kama jayayya tun bayan sallar azhar din har sallar asar, har shedan ya bata sa bata rayuwa tsakanin su. Maimakon da ka botsa astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ya sauka saka daure. In ka dibi tsohi, ko wani lattijo shina da time din da kika koma istighfari dai kawai.
Ko dai subhanallah ko kaza ko kaza, suna da time da suka yi. To mu kuma Allah ya sauka. Hadisin da zamu tsaya akai, hadisi na shidda, wanda yake shine hadisi na 1874. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man qala, duk wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, duk wanda ya faɗi wannan kalma, annabi ya ce gufirat zunubuhu, an gafarta mai zunubai ne, wa in kana qada farra min zahafi, ko da juya da gudu wurin yaki. Ko zan ban lahina, annabi ya ce izanu bi sab'ul mubiqat, daga ciki wata wallahi yawm zahafi ko. To ko wurin yaki ka shikwar gudu, in ka faɗi waɗannan kalmomi sai Allah ya hima. Balle duk wani zunubi da aka yi nan, in ka faɗi wannan kai ta yi mi astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ina neman gafar Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, wanda yake rayayye mai tsayuwa da rayuwa tai, ba sai da rayuwa wani shi ka rayuwa ba, wa atubu ilayhi. Kai ko duk wanda ka sani yana rayuwa na da rayuwa ne, yana tsayuwa rayuwa ta yana tsayuwa na da tsayuwar rayuwa wani. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau, sai Allah ya kai mu ranar Alhamis sai kuma mu ci gaba cikin wannan babi. Muna fata abin da muka karanta wanda daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya cire daga cikin zukatan mu, Allah ya shahi mana shi. Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓa mana ibadojin mu, Allah ka ba mu ikon mu ta yi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wal Hakim wa qala hadithun sahihun ala shart al-Bukhari wa Muslim. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa assalamu alaikum.